Amma dai kan kun yi hankali kuma kun yi nisan tunani, domin duk sanda aka ce wata mas'ala ta faru a sabga irin ta aure, a mu'amala irin ta aure, a zamantakewa irin ta aure, babu matakin da ya kamata a ɗauka a cikinta wanda ya wuce matakin sulhu. A na yaba muku ƙwarai da gaske, kuma sannan in Allah ya yarda, Allah Ubangiji zai sa al'amarin a sami gyara a cikinsa, domin mu'amalar duniya kowace ce idan aka nemi sulhu a cikinta, to in Allah ya yarda an zo gaba da za a yi maganin abin. Sannan ‘yata, ina ƙare miki da nasiha ki ƙara yin haƙuri akan haƙuri. A duk sanda mutum ya tsinci kansa yana da raye ba mutuwa yi ba, duk sanda mutum ya tsinci kansa a raye ba mutuwa yi ba, to babu abin da ya cancanta isa a gabansa irin haƙuri. Ballantana aure. Shi aure abin da yake tafiye da shi 75 a cikin aure haƙuri ne, ko ma in ce 99 a cikin 100. Allah Ubangiji ya muku albarka. Kar ku samu damuwa in Allah yadda. Allah ya muku albarka. Masha Allah. To madalla. Gali. Gali, ka sani cewa shi aure. Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni. Duk mutumin da in murza hancin sunnata, wannan mutum baya tare da ni. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisinsa ya sharɗanta sharuɗa, irin sharuɗar da shari'ar addinin musulunci ta amince da shi. Mace tana da haƙƙi akan mijinta, miji yana da haƙƙi akan matarsa. Amma yaushe za ka ƙeƙashe idanunka, ka murzawa fuskarka toka, ka take dukkanin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi, ka take dukkanin abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine najati a cikin al'ummarsa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa khairukum, wanda ifiku, wanda ifiku, wanda ya fi alheri a cikin iyalinsa. Ya ce ana khairukum li ahli, ni na fi ku alheri domin na fi ku a wajen Allah, saboda ka na fi ku a wajen iyalina. Su mata suna da karamci, suna da kima a wajen Ubangiji, kuma wajibi ne sai ka kiyaye haƙƙinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata masu karamci ne, babu mutumin da zai wulaƙanta su sai tsinanne a wajen Allah. Yaushe za ka gidanka na sunna matarka ta aure, ka je ka ɗauko ‘yar bariki, ‘yar iska wacce tsinuwa ta fi gama yawo a kanta, ka shigo da ita cikin gidanka wajen iyalinka, kuma barna za ku aikata. Wannan fito na fito kai da shari'ar addinin musulunci, cewa kai kayi duk abin da za a yi maka. Yaushe za ka duka ambatawa kana kore ‘ya'yanka, ka ce wa matarka ‘ya'yanka ba naka ba ne. To gali, idan kai baka san abin da shari'ar addinin musulunci ta tanada ba, to ita shari'ar addinin musulunci ba jahila ba ce. Duk mutumin da ya ambata ya ce ‘ya'yansa da matarsa ta zo da shi ice ba nasa ba ne, ko cikin da yake jikinta ba nata ba ne, to ana buƙata a je kotu. Imma maslaha ta shigo tsakaninsu a bata ‘ya'yanta, imma rashin maslaha ya shigo tsakaninsu a kashe ta.
Sannan kuma tsakaninsa shi da wannan matar har abada idan su suka rage a duniya ba za su yi aure ba. Gali, Shafa'atu, ku ji tsoron Allah a zamantakewarku, ku tausasa wa junanku. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki sai da siffanta aure da muwaddatu soyayya war rahamatu da jin kai. Kamata iya zama tarihin zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa da iyalinsa ya zama shine madubi da za ku duba, kuma ne madubi da kowane musulmi zai duba ya zauna da tare da matarsa ko ita mace ta zauna tare da mijinta. Gani, Shafa'atu, dukkanin irin abin da ya cancanta na nasiha ko jan kunne wanda zan yi muku duba da yadda za ku zauna ku kyautata sunnan ma'aiki a zamantakewa ku, na zo muku da shi. Abin da ya rage kawai ku yi aiki da abin da na faɗa, wanda wannan shine maslaha a kowace zamantakewa ta duniya. Ba ma sai lalle ta aure ba, idan ba za a yi aiki da abin da nasiha ta ce ba, ko annabi ya faɗa ba, ko alkur'ani ya faɗa ba, ko malamai suka faɗa ba, to wannan rayuwa kowace iri ce ba sai ta aure ba ce lalatacciya ce. Ubangiji Allah ya sauka. Ni zan tafi.
To shikenan. Allah ya saka da alkhairi.
To malam, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Gali, dukkanin abin da na faɗa a cikin gidanka mai kaushi kuma na faɗa a gaban matarka, to ban faɗa ba don in ci mutuncinka ko don in tozarta ka a gabanta, a ba don haka ba ne. Na faɗa ne saboda zummar taubihi, don ka yi ƙoƙari ka bar abin da kake. Dukkanin abin da kake kansa Gali, ba dole ba ne ka haƙura ka bar shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya maka sutura, ya baka ƴaƴayenka. To duk abin da zaka aikata mara kyau, kamar digin kake yi a irin foundation ɗin da ka gina wa ƴaƴayenka. Babu yadda za a yi ka aikata abu mara kyau ga ƴar wani, sannan kai kuma ƴarka ta ga mai kyau. Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa haslatani, halaye guda biyu, ya ajjiluhum Allahu fid dunya. Allah Ubangiji yana yin gaggawar sakamakon su a nan gidan duniya kafin a je lahira, tare da abin da ita na da zai yi a ranar lahira, shine albagayu, zalunci, wa uququl walidaini, da kin jin maganar iyaye. Kuma duk abin da zaka aikata, duk abin da mutum zai aikata, komai muninsa, idan iyayensa suna da rai sai sun ji ciwo, ko sun mutu suna kabarinsu sai sun ji ciwo, domin sai an ɗauki aikinsa an je an kai musu sun ga abin da ɗansu ya aikata. Ko ba komai sai mu haƙura abin da yake ba mai kyau ba ne, mu haƙura da shi don kan mu tozartar da iyayenmu suna cikin kabarinsu. Amma ka ƙara da haƙuri.
Ba damuwa.
Eh, za kyauta.
Na gode.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ja da rai.
Amin.
To, mu je ɗan takama.
To ba laifi.
Dan mata ta zo ɗakin mijinta laifi ne? Ina so fa ka sani kai fa mijina ne.
Allah ko? Shi ne dalilin da ya sa kika kai ƙara ta wajen malam ko? Kina tunanin wannan abin da kika yi dan kin je kin gaya masa, dan ya gama wayannan maganganun nasa shi ne zai sa in daina miki abin da nake miki?
Da dai ka jira da ka ji abin da zan gaya maka.
Dakata malama. Fita mun daga cikin ɗaki. Ki fita daga cikin ɗaki na ce, ko ba kya ji? Ba na buƙatar ganin ki, fita.
Rayuwa ta yi min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Rabbi gyara min mijina, na bar wannan hali na kunci. Mutunci, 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 mutunci madara ne. Mijina rayuwata, mijina damuwata. Mutunci na, mutunci na, mutunci na, mijina.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم إذ قاموا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا.
Hajiya, me yake damun ki ne haka?
Babu komai doctor, me ka gani?
Jininki ya hau sosai. Ya yi mummunar hawa. Sannan bayan haka, wannan shine abin da ya sa ƙafafunki suka kumbura. Irin wannan alamomin idan mace mai juna biyu ta gansu, hakan nuna cewa tana cikin haɗari. Sannan bayan haka, wata haihuwarki ya kama. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za ki iya haihuwa. Amma wannan damuwar taki barazana ce ga rayuwarki da kuma abin da ke cikin cikinki. Well, for the second time zan ƙara tambayanki, me yake damun ki ne haka?
To kamar dai yadda na gaya maka ne, babu komai.
Tabbas akwai, kina cikin damuwa domin yanayinki ya nuna haka. Sai dai kawai idan ba kya son mu yi magana akan wannan damuwar taki ne, ba damuwa. Well, ba sai kin faɗa abin da yake damun ki ba ne. Kin gane? Za ki iya barin abinki. Amma zan baki shawara. Ki daure ki cire dukkan wata damuwa take damun ki. Hakan ne kaɗai zai baki ikon haihuwa cikin lafiya ƙalau.
To likita, na gode. Na gode sosai.
Ok, ga wasu medicine da zan ɗan baki ki siya a pharmacy. Kana ki siya wannan a pharmacy.
To likita, na gode.
Amma ki kula fa da lafiyarki.
Ba damuwa likita, na gode.
Allah.
Mijina yana matuƙar sona. Gani nake duk a duniya babu wata 'ya mace da ta yi sa'ar miji kamata. Shekara da shekaru muna zaman soyayya da kyautata wa juna zato. Kwata-kwata ya daina kula ni, ko muryata ma baya ji. Ni da shi zaman lafiya ya ƙaura a gidanmu da muke gani shine jigon farin cikinmu. Ya koma tamkar sansanin yaƙi. Gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi. Ya tsane ni, ko muryata baya son ji. Ya tsane ni, ya tsani yarana, ba tare da na san me na yi masa ba. Haka muka ɗauki tsawon lokaci cikin wannan halin. In taƙaice muku labarina. Daga ƙarshe na gane ashe cewa asiri ne wata yarinya da take son shi ta yi mana. Sabida ta yi ta bibiyar shi yana wulaƙanta ta. Wannan shine dalilin da ya sa ta shiga malamai ta shiga tsakanina da shi. Ta yi asiri, ta yi mana farraƙu.
Rayuwa ta yi min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na yi aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka.